Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda, kashi na 7, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Daren ranar Abu Turab ya tafi gidan ƙanwar maminsa Hajiya Mariya. Ta yi murnar ganinsa sosai. Bayan sun gaisa ta ce, "Anya Abu Turab ba wajen wani ko wata ka zo a unguwar nan ba, shi ne ka zo nan?" Dariya ya ce, "Momi, wajen ki fa na zo da gaske." Ta ce, "Ikon Allah, to ka kyauta, ya gida ya su Ilham?" Ya ce, "Lafiya lau Momi." Ta ce, To yaya fa?" Ya ce, "Ta ma ce na gaishe da ke." Ta ce, "Ina amsawa, zan ma kirawo ta." Abinci ta zuba masa duk da ya ce ya ƙoshi, hakan dai ya ɗauka ya fara ci suna ta hira. Jin gidan shiru ya ce, "Babu kowa kenan a gidan yau Momi?" Ta yi murmushi ta ce, "Ka san an koma makaranta, duk suna gun iyayensu." Ya ce, To bari kawai in kwaso kayana in dawo taya ki zama tunda Ilham ta guje ki." Dariya ta yi ta ce, "Da ka kyauta min Aliyu." Shi ma ya yi dariyar ya ce, "Kar ki damu, zan dawo Momi." Hajiya Mariya ba ta taɓa haihuwa ba, sai dai 'ya'yan mai gidanta kuma duk manya ne sosai take da son yara. Hakan ya sa gidanta bai rabo da yara ƙanana ko da yaushe, sai dai idan lokacin makaranta ne. Ita ta raini Ilham har ta yi wayo, ta yi shekara 10 a wajenta. Daga baya Yakumba ta sa Abba ya karɓo ta ba tare da wani dalili ba. Ƙarfe 10 da kusan rabi Abu Turab ya ce mata zai tafi. Nan ta damu wai sai ya kwana. Ya ce, "To in har kina so in kwana Momi, sai in kin amince za ki samo min solution ɗin wata matsala da ta sha min kai." Momi ta ce, "Ai wannan abu ne mai sauƙi son." Murmushi yayi ya ce, "To zan kwana." Sai kusan 12 Abu Turab ya faɗa ma mom ɗinsu tashi damuwar. Shiru tai tana kallon shi, can ta yi murmushi ta ce, "To kai yanzu matar ce baka samu ba tukun koya?" Ya shafa kai ya ce, bai ce komai ba ya ce, "Eh." Ta ce, "Ai kuwa akwai wata 'yar maƙwabciyarmu a nan layin, yarinya ce mai kyau da ita, ga hankali ga ilimi ga nutsuwa. In dai Alhaji bai nan ita take zuwa taya ni kwana, ni dai na yaba da hankalinta. Yau ma ƙanwarsu na asibiti ne shi yasa baka ganta ba, amma da tana nan yanzu haka." Tunda ta fara magana ya saki baki yana kallonta, har ta kai ƙarshe ta ce, "Ya na ji ka yi shiru?" Haɗe rai yayi yana girgiza kai ya ce, "Gaskiya wannan wani solution ɗin don wannan bai yi ba." Dariya ta ta ce, "Kai fa ba mutunci ne da kai ba Abu Turab." Ya langaɓar da kai ya ce, "Ni dai ba na son auren haɗi Momi, samu wani solution ɗin." Ta ce, "To ka ce kai ba ka da wacce kake so fa?" Ya shafa sajensa a hankali ya ce, "Momi, akwai wata da nake son halayenta kuma kyakkyawa ce, ina son ta sosai." Ta gyara zama ta ce, "Ikon Allah, to ita a ina take?" Kamar ba zai ce mata komai ba sai ya ce, "A unguwarmu Momi ta a unguwarmu take." Momi ta ce, "Au abu mai sauƙi, ka yi ma Abba magana mana sai a tura gidansu mana." Kamar bai gane abin da take nufi ba, ya tsaya yana kallon ta. Ta ce, "Ka yi shiru kuma." Lumshe ido ya buɗe can murya can ciki ya ce, "Momi, Kiristan ce fa." Zaro ido ta ta ce, "Kiristan kuma? Ko dai ka taɓu ne hankalinka yana rawa? Ana maganar arziki ka sako mana wannan?" Kamar zai yi kuka ya ce, "Allah Momi, burge ni take sosai, ina son ta." Ta haɗe rai ta ce, "Kai ba na son shashanci fa, mai zai haɗa ka da arniya duk iliminka Aliyu?" A hankali ya ce, "A'a ba arniya ba ce Momi, shi tana da addininta kuma Kirista ce." Da wani irin mamaki take kallonsa a baki buɗe tana girgiza kai ta ce, "Ka fi ƙarfi na Aliyu, tashi ka tafi gidanku ka kwana a can, don ni ba na jin wannan da hankalinka ka zo." Saukowa ƙasa yayi ya ce, "No Momi, wallahi na san abin da nake, shawara fa na zo ki bani." Da mamaki ta ce, "Yau na ga ikon Allah, wace shawara zan baka akan kafira ni Mariya?" Shiru yayi yana kallon ta, ta yi tagumi ta ce, "Yau ni nake ganin ikon Allah. Anya kuwa kana lafiya Aliyu? Kiristan fa ka ce." Sauke idonsa yayi yana kallon ta ya ce, "Babu wani abu mara kyau a nan Momi, ko an rufe shiga musulunci ne?" Kallonsa take yi ta kasa cewa komai. Murya can ƙasa ya ce, "Ai zan iya musuluntar da ita. Ba ki son in samu wannan ladan kenan?" Da damuwa ta ce, "No son, meye makomar 'ya'yanka fa? Kar ka manta Ita za ka yi converting a family ba family ɗinta ba. Sannan ka san ba za ka taɓa raba ta da family ɗinta ba. Aliyu, ka ajiye wannan zancen naka a gefe ka koma rayuwar gaskiya. Wannan wani babban kuskure ne kake so ka aikata a rayuwarka. Ka san in dai Yakumba na da rai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Ko abbanka ba zai taɓa yarda ba. Ballantana mamanka ga 'yan uwa da family, duk wannan ai abun kunya ne Ali. Ita yarinyar an ce maka iyayensu za su yarda su bar ta ta musulunta ne? Miƙewa ya a ɗan fusace ya ce, abun kunya don na auri wacce na dawo da ita addinin Musulunci, to ashe kuwa komai zai dawo abun kunya a duniya. Mom, na san kin fi kowa tunani a danginmu, please ki yi tunani ki ban shawara da zan yi amma ba ki dinga yi min haka ba. Sannan in dai tana so na, ni babu ruwana da iyayenta. Za su iya yin abin da suka ga za su yi. Daga haka ya hanyar bedroom, ta bi shi da kallo baki a buɗe. Kwanciya ya kan gado yana lumshe ido. Can ya buɗe da sauri ya ɗau wayarsa ya shiga kiran Samantha. Har ta gama ringing bata ɗauka ba. Ya kuma kiran nata shiru, ya yi tunanin ta yi bacci. Nan kuwa tana zaune tana karatun biology. Kawai ji ta haushinsa take ji, hakan ya sa ko kallon wayar ba ta yi ba. Washe gari Abu Turab na idar da sallah ya ce zai tafi. Hajiya Mariya ta ce, da wuri haka son, ka jira ka yi breakfast mana. Ya ce zan yi a gida. Shiru ta tana kallon shi. Can ta yi murmushi ta ce, to me kuma na yin fushin? Ba fa mu gama magana ba. Marairaice mata yayi, bayan kin ƙi yin supporting ɗina mom. Ta ce, no, ba haka ba ne, ina so na nuna maka irin matsalar da hakan zai haifar ne da kuma kuskuren da kake so ka yi. Na farko 'ya'yanku, na biyu kuma mutuncinka zai taɓu, na uku kuma iyalinka ba za su yadda ba, na huɗu ita ma family ɗinta ba za su yadda ba, na biyar maƙiyanka kuma za su ci gaba da samun nasara a kanka. Katse ta yayi ya ce, Mommy, na ga dai uba shine da iko a kan 'ya'yan shi ba uwa ba. Image ɗina kuma ni wannan bai dame ni ba tunda ba wani mugun abu ne ba. Family ɗinmu kuma ni na ga zan zauna da ita ba su za ta zauna ba. Parent ɗinta kuma su yi duk abin da suke ganin za ta yi in dai za ta kasance tawa. Ni ba na hango dariyar da za a min, na fi hango ladan da zan samu a gun Allah. Lumshe ido ta cikin sanyin murya ta ce, haka ne, Allah ya dafa maka son, ya yi maka zaɓi mafi alkhairi, ya kawo sassauci a kan lamarin. Abu Turab ya ji daɗin furucinta ya ce, na gode mom. Sai kusan ƙarfe 10 Abu Turab ya bar gidan bayan ta ba shi shawarwari masu yawa. Har bayan kwana 2 bai ga Samantha ba, gashi ta ƙi ɗaukan kiransa. Duk ya ji kamar an ɗaura masa duniyar ne a kan shi. Gashi tun da daɗewa ya daina bin duk inda ta san zai ganta. Hakan ya sa ya maida gun zamansa a can gaban gate ɗin main house ɗinsu. Ai kuwa yana zaune gun ranar Laraba ya hango ta tana tahowa, ba ta lura da shi ba. Hakan ya sa ya yi saurin ɗauke kansa yana ganin ta ta iso daidai gate ɗin ya miƙe, sai a sannan ta gan shi. Ta yi mamaki sosai ta juya da sauri za ta gudu. Taku ɗaya biyu ya cafke ta, tana zaro ido kamar munafuka ta ce, Doctor. Janta ya zuwa cikin gidan sosai ta tsorata tana turjewa ta ce, please ka bari mana, ba na so fa. Saboda ba na son ‘yan uwanka su gani. Bai saurare ta ba har sai da suka shiga compound ɗin gidan. Sojojin da ke zaune suka bi su da kallo kamar idonsa zai yi magana. Ko kallonsa Abu Turab bai yi ba, ita kuwa ta ɓoye fuskarta a jikinsa. Duk ta rikice, hawaye na sauko mata. Tsoronta ɗaya kada 'yan gidansu su gansu. Bai tsaya ba sai da suka shiga falonsa, ya saka key ya jingina jikin ƙofar yana kallonta. Ƙin yarda ta kalle shi ta yi haɗe da rai, ta ce, ni ba ni hanya na wuce. Fusgo ta yayi ya haɗe ta da bango ya ce, me yasa ba kya ɗaukan kirana? Kasa cewa komai ta tsaya tana kallonsa. Can ƙasar zuciyarta na bugawa ganin yadda ya haɗe rai. Can ta sunkuyar da kai ya kuma ɗago da ita. Kanta na hawaye ne ya cika a idonta. Ta ce, ni ka buɗe min ƙofa in fita. Shiru ya yana kallonta, can ya sa hannu ya sake tsinke wannan sarƙar ta cross da take jikin wuyanta. Zaro ido ta yi ta riƙe tsinkakken sarƙar a fusace ta ce, me yasa za ka dinga tsinka min wannan abun nawa? Yana kallon ƙwayar idonta ya ce, saboda ba na son ki dinga yin amfani da shi.
Kallonsa take ta kasa cewa komai. Ya ce, "Me isa ba kya ɗaga kirana?" Rungume hannayenta ta yi ta ce, Saboda na ga kana yi min abubuwan da ba na so ne, sannan kuma addinina ya haramta hakan, shi ya sa kwata-kwata ba na son dinga haɗuwa da kai. Kuma so nake wannan friendship ɗin namu mu raba shi." Kallonta yake ko ƙiftawa bai yi ba ya fusgo ta ya ce, "Kin san me kike nufi kuwa?" Tsorata ta yi ganin yadda yake riƙe da ita amma ta ture shi ta ce, "Kawai ni ka bani hanya na fita." Ƙin sake ta yayi yana mata wani irin kallo. "Sai kin gaya min abin da kike nufi." Hararsa ta yi ta ce, "Kawai ka je ka duba dictionary za ka samo amsarka." Ɗago kanta ya yi yana mata wani irin kallo ya ce, "Tun da muke da kai da ke na taɓa ƙoƙarin keta miki haddi ne?" Kau da kanta ta yi haɗe rai bata ce komai ba. Ya ce, "To shi kenan. Tun da muke da ke ban taɓa yin yunƙurin keta miki haddi ba, amma za ki yi ƙoƙarin kirana da mazinaci. To shi kenan, bari na aikata hakan in ya so ki ji daɗin kirana daga haka." Daga haka ya kama hannunta zuwa bedroom. Sosai ta tsorata ta dinga tura shi tana turjewa haɗe da cewa, "Ni ka buɗe min ƙofa in fita, kawai ni ka bar ni na fita." Ɗaukar ta ya yi cak ya kinkime ta ta sake rikicewa. "Please let me out." Bai tsaya ba sai da ya shiga bedroom ya rufe ƙofar da key ya dire ta a kan gado. Da yake 6 ne na yamma ɗakin gaba ɗaya ya yi duhu kuma duk labulayen ɗakin a sake suke. Yana kallon ta ta miƙe da sauri ya kuma mayar da ita ta fasa ihu gadon ya rufe mata bakinsa da nata. Ya cire ɗankwalin kanta, gashinta mai yawa da ta ɗaure shi da ribbon ya cire mata. Ta cire hannunsa a bakinta cike da tashin hankali ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri." Ya kai bakinsa kan kunnenta ya ce, "Kina kirana da mazinaci." Ta fashe da kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ni ba haka nake nufi ba." Hannu ya kai bayanta a hankali ya zuge zip ɗin doguwar rigarta. Ita kuwa kuka kawai kawai take tana ba shi haƙuri. Zaro ido ta yi ta ce, "Na rantse ni ba 'yar iska ba ce, don Allah ka rabu da ni." Fisgo ta ya yi lokaci ɗaya idonsa ya kaɗa ya ce, "Ke ba 'yar iska ba ce, kenan salihai ne suke zuwa kulob wani biki." Kasa ce masa komai ta yi hawaye na sako mata har da shashsheƙa na kuka. Lokaci ɗaya ya sauke rigar gaba ɗaya har zuwa waist ɗinta. Ƙanƙame shi ta yi iya jikinta na rawa. "Don Allah ka rufa min asiri, ni ban taɓa ba." Lumshe ido ya yi ya kai bakinsa kan wuyanta cikin sassanyen murya ya ce, Ni ba abin da zan aikata miki, kawai dai ni I love you." Jin ta yi shiru ya ɗago kanta a hankali da sauri ta rufe idonta. Ya kai lips ɗinsa kan eyelid ɗinta sannan a hankali ya zuge mata rigarta ya mayar mata da ita. Sauka take son yi daga kan gadon ya riƙo ta. Suka haɗa ido ta sunkuyar da kai ya ce, "Ni daga yau na yi alƙawarin ba zan sake yi miki kiss ba tunda ba kya so, kuma ba zan sake miki duk wani abin da ba kya so ba, kawai dai na yi missing ɗinki ne." Sai a sannan ta ɗago manyan idonta ta kalle shi. Ya langaɓar da kai ya ce, "Please dear, ki sauke idonki." Ta yi ƙasa da idonta. Ya ɗau ribbon ɗinta da ya faɗi ya tifke mata gashinta sannan ya ɗau ɗankwalinta ya miƙa mata. A hankali ta sa hannu ta karɓa. Miƙewa ya yi ya kunna wutar ɗakin ya koma kusa da ita ya kamo hannunta yana murmushi ya ce, "Ina da tambayar da nake son na tambaye ki yau." Ɗago kai ta yi ta kalle shi ya waro mata ido yana murza long fingers ɗinta ya ce, "Shin za ki yarda ki aure ni ko da yau muka haɗu?" Kallonsa ta tsaya yi babu ƙiftawa ya yi murmushi. Ya ɗaura goshinsa a kan nata cikin sanyin murya ya ce, "Duk da dai baki san iyayena ba, ni ma kuma ban san naki ba, amma kuma ina so ne ki aure ni." Yana rera mata wannan waƙar ne a cikin yarensu na Yoruba. Murmushi zaro ido ta yi tana kallon shi, shi ma yana kallon ta ta ce, "Dama kana jin Yoruba?" Murmushi yayi ya ce, "Ki bari mana na gama abin da nake."
Ok, jingina ya a jikinta haɗe da lumshe ido ya ci gaba da rero mata waƙar alamar yana son ta. Murmushi ta ta miƙe ya riƙo hannunta ya ce, "Ba za ki ce min komai ba?" Ta ce, "Ok, ka yi ƙoƙari." Ɓata fuska ya ce, "Ina nufin ki dawo min da amsar waƙata." Ta buɗe ido ta ce, "Kawai ni dai na ce ta yi kyau." Ya ce, "To shi kenan. Saboda daga can ƙasan zuciyata waƙar take fitowa." Ta ce, "Na tafi." Daga haka ta nufi ƙofa ya ce, "Ok, na yi miki alƙawari ba zan sake miki abin da ba kya so ba, don haka kar da alaƙar mu ki yanke ta." Ta kalle shi ta ce, "Ka tabbata?" Miƙewa ya yi tana kallo. Tana ganin haka ta ƙarasa ƙofa da gudu ta murɗa ta ji a rufe ƙofar take. Jawo ta ya jikinsa ta baya ya ce, "Yes, na tabbata ba zan sake miki ba." Kasa cewa komai ta yi don ji ta yi kamar janta ake yi da wuta. Tambayar ta yi, "Ina za ki?" Ƙin cewa komai ta yi, ya juyo da ita suna facing ɗin juna yana kallon ƙwayar idonta ya ce, "Ina za ki na ce?" Sauke idonta ta yi a hankali ta ce, "Mommy ta aike ni gidan friend ɗinta." Ya ce, "To shikenan, bari na je na ajiye ki. A'a, an fara kiran sallah." Kama hannunta ya suka fita falo, ya ɗau makullin motarsa ya ja zuwa gun mota. Gidan babu wani nisa, ta ce ya ajiye ta a ɗan nesa da gate ɗin. Hakan ya yi, ta ce ta ya ce ta yi sauri yana jiranta. Kai kawai ta gyaɗa masa ya bi ta da kallo. Har ta shiga gidan ba a ɗau lokaci ba ta fito, ya buɗe mata motar ta shiga. Kallonsa ta cikin sanyin murya ya ce, "Welcome." Jan motar ya ɗau hanyar gidansu. Ya ce, "Kun gama WAEC ɗin ne?" Ta girgiza kai ta ce, "Mun dai kusa, ba mu gama ba." Bata bari ya tsaya kusa da gidansu ba yana fakin ta buɗe motar ta fice haɗe da ɗaga masa hannu. Murmushi ya yi ta juya ta nufi gate ɗinsu. Washe gari sai gashi ta biyo ta hanyar za ta church. Fita yake da niyyar yi zuwa gun wani abokinsa amma ba da mota ba. Yana ganin ta ya fasa, ita kwa ta gaishe shi za ta wuce. Ya sha gabanta ya ce, "Ina za ki?" Ta ce, "Ni dai church zan tafi." Ya ɗan taɓe baki ya ce, "Bayan kuna jarabawa shine za ki wani tafi church? Maza ki zo ki tsaya ki yi karatu." Ta ce, "Mommy ce ta ce sai na je, sannan kuma na yi karatu ai tun safe." Ya ɗan ɓata fuska ya ce, "Ok, amma yanzu yunwa nake ji kuma babu wani da zai bani abinci a gida." ‘Yar dariya ta yi ta ce, "Don ka tafi wajen cin abinci mana." Ya ce, "No, saboda ina da kyakkyawar yarinya wacce za ta iya girka min." Ta zaro ido ta ce, "Wa kenan?" Ya ce, "Ke mana." Daga haka ya kama hannunta ya ja ta zuwa gidan. Tana ɓata rai haka ta shiga ɗaura masa girkin. Sufageti take dafa mai, cikin mintunan da ba su wuce 20 ba ta gama suka dawo falo. Duk yanda ya so da ita ta ci ƙin ci ta yi, sai kuma ya tashi ya kulle ƙofa ya ƙi barinta ta fita. Ganin yadda ta haɗe rai ya yi murmushi yana cin sufageti ɗinsa ya ce, "Ki bani labari mana." Bata ko kalle sa ba ya ce, ta ce, "Ban iya ba." Jawo ta ya kusa da shi ya ce, "Ba za ki bar gidan nan ba kenan yau idan baki ce da ni komai ba." Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "Ok, tell me about Jesus mana." Kallonsa ta yi da sauri ta ce, "Tarihinsa kake so?" Ya gyaɗa mata kai, gyara zama ta yi tana kallonsa ta ce, "Ok, yanzu zan gaya maka." Ya ce, "Shikenan, ina sauraron ki." Ta ce, "Long time ago, the Holy Bible said." Sai kuma ya katse ta ya ce, "Ni ba da Turanci nake so ki bani labarin ba, da Hausa nake so. Sannan kuma cikakken labari nake so ba wai kaɗan ba." Ta zaro ido ta ce, "Ok, to shi kenan." Mary wacce kuke kira da Maryam ita ce mahaifiyarsa. Mary mace ce baiwar Allah mai kamun kai. Kowa ya shaida hakan. Tana kuma da wanda za ta aura wato Joseph wanda ya kasance kafinta ne. Ranar tana zaune ita kaɗai a ɗaki sai ta ga wani haske ya bayyana, haske sosai wanda sai da ta rufe idanuwanta. Mala'ika Jibril kenan ya zo mata da saƙon cewa za ta haihu. Kuma haihuwar da za ta yi ba tare da aure ba. Abin ya bata mamaki sosai, kafin ta ce komai har ya ɓace. Nan ta fara nazari, sai dai bata faɗa wa kowa ba har Joseph da za ta aura. Wasa-wasa ta ga da haske tarar da gaske ciki gare ta, wanda hakan ya sa 'yan gari suka fara maganganu a kanta, ko'ina ana gulmarta, wasu na cewa saboda lulluɓin ƙarya take a koda yaushe, tana ɓoye munanan halayenta ne. Ta kasa ta yi ta yadda za su ganar da cewa ba ita ba ta taɓa tarawa da wani namiji ba, amma ba wanda ya yarda da ita sai Joseph da bai guje ta ba. Bayan an ɗau lokaci zaman ƙasar ya gagare su saboda mutane, wanda hakan ya sa Joseph ya sa suka bar garin. A hanya naƙuda ya kama ta, Joseph ya shigar da ita gun ajiye dawakai wato a nan ne ta haifi Jesus wanda muke kira ɗan Allah. Abu Turab da ke ta kallonta cike da sauri ya dakatar da ita da sauri jin furucinta na ƙarshe ya ce, "Madam, shi fa ba ɗan gidan Allah ba ne, kawai shi manzo ne na Allah." Kallonsa ta tsaya yi sai kuma ta yi murmushi ta ce, "A yardar musulmai kenan, but mu kuma ba haka muke ɗauka ba." Haɗe rai ya ce, "Ina gaya miki magana kina ce min ba haka ba. Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Sannan shi kuma Jesus da kuke magana manzon Allah ne." Shiru tai tana kallon shi can ta girgiza kai ta ce, "Ai shi kenan komai ya wuce. Kowa ya riƙe abin da ya yarda da shi. Saboda wannan aya ce guda a cikin littafinmu mai girma." Wani kallo ya dinga mata can ya ce, "Saboda Bible ɗinku gaba ɗaya yaudarar ku yake." Haɗe rai ta yi sosai ta ce, "Saboda me kake faɗan haka?" Miƙewa take son yi a fusace ya fusgo ta ya zaunar da ita. Idan kika duba a wani Bible ɗinku. Ya sake ce mata, "Littattafanku ne gaba ɗaya suke ruɗar da ku, wato Bible ɗinku su suke yaudarar ku. A wani Bible an ce Adam shi ne kaɗai ɗan gidan Allah, sannan kuma a wani sun so an kuma cewa gaba ɗaya Annabi Dawud shi ne ɗan gidan Allah. Sannan kuma a wani Bible ɗin naku na daban an ce duk wanda yake a kan hanyar daidai ɗan Allah ne. Sannan kuma a wani Bible ɗin naku na daban ya ce Jesus shi kaɗai ne ɗan Allah. Wanne za mu yarda da shi kenan? Akwai littattafanku da yawa da suka zo da tufka da warwara, kowanne daban ne. Nan an ce mana Jesus kaɗai ne ɗan Allah, an dawo an lissafo mutane da dama an kira su da 'ya'yan Allah. To da wanne za mu yarda kenan? Ashe kenan ba Jesus ba ne kaɗai ɗan Allah ɗin ba ma a addinin naku." Kallonsa take ko ƙiftawa babu. Ya taɓa baki ya ce, "Ci gaba." Sauke idonta ta yi a hankali ta ce, "Ni gida zan tafi." Daga haka ta fara ƙoƙarin miƙewa. Ya ce, "Baki isa ba. Ba za ki tafi daga nan ba har sai kin gama bani labarin." Wani kallo ta yi masa sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Ni kawai ba zan bayar ba." Taɓe baki ya ce, "Dan ki ci gaba. Ki ci gaba da kare addinin naki daga tambayoyina, sannan kuma ki fara amso min tambayoyin da na yi miki akan littattafan naku na Bible da kuke riƙewa kuma duk yake ruɗar da ku kun kasa fahimta." Ta goge hawayen idonta a hankali ta ce, "Mutane guda uku ne suka yi sanarwar haihuwar Jesus." Ya dakatar da ita ya ce, "Tsallake nan kawai ki ci gaba." Cikin sanyin murya ta ce, "Allah ya ba Jesus baiwa da dama da kuma abubuwa da kuma mabiya guda 12. Baiwar da Allah ya yi mai ta farko shi ne yana iya tada matacce. Lazarus ya mutu, ‘yan uwansa na ta koke-koke, Jesus ya je ya taɓa cikinsa ya tado da shi, ya ci gaba da rayuwa kuma ya warkar da mutane da yawa don ya kasance mutum ne mai tausayi. Akwai wani biki da suka je da mahaifiyar shi Mary. Wine ya ƙare a gun biki, nan Mary ta nemo sa tana tambayarsa ya za a yi, nan ya sa aka ciccika masa ruwa a tukunya ya mai da shi wine ɗin gaba ɗaya kowa ya samu ya sha.
Shi ne kaɗai mutumin da ya taɓa tafiya a kan ruwa da ƙafafuwansa. Ya taɓa ciyar da dubban mutane da biredi guda ɗaya da kifi guda biyar. A nan take suka cika basket fiye da 100. Jin ana kiran sallah ya sa ya dakatar da ita, ya ce bari ya je ya dakatar da ita ya ce, shi kenan zan je, idan na dawo daga sallah sai ki ƙarasa, ni ma kuma sai in baki nawa tarihin na Musulunci. Idan ya so sai mu haɗa mu tantance. A hankali ta ce okay. Rufe sauran abincin da ya rage ya yi ta ce ka ƙoshi? Bai tanka ba, sai kuma ya kalle ta. Bayan 'yan mintuna ta miƙe za ta wuce. Ya mayar da ita ya zaunar, haɗe rai ta yi ta ce wucewa zan yi. Bai ce komai ba kuma bai sake ta ba. Bayan wasu 'yan mintuna ya sake ta yana kallon ta ya ce idan ana kiran sallah ba a magana. Buɗe ido ta yi ta ce da gaske? Miƙewa ya ce yes. Miƙewa ta yi ita ma sannan ya ce ba za ki jira in dawo ba kuma? Haɗe rai ta yi ta ce kai za ka sallah, ni kuma ba zan je church ba, me yasa kai ma ba ka fasa zuwa sallan ba? Kallon ta kawai yayi. Kawai yake, can ya juya ya yi ficewarsa kamar za ta yi kuka ta bisa da kallo. Samun kanta ta yi ta kasa fita, a hankali ta koma ta zauna. Sosai ya yi mamakin ganinta da ya dawo daga masallaci amma bai nuna ba. Ya zauna kusa da ita ya ce, oya ƙarasa in fara nawa. Ta sauke idonta ta ci gaba da basa tarihi tun daga ƙalubalen da Jesus ya fara samu gun waɗanda ba su yarda da shi ba. Irin sharrin kuma da aka dinga yi masa waɗanda ba su yarda da addininsa ba. Da yanda sojoji suka zo suka yi arresting ɗin shi, aka saka masa crown ɗin kaya a kai. Aka je aka tsare shi aka yi cross ɗinsa gaba ɗaya. Ana cin zarafinsa, da yanda aka saka shi tsakanin ɓarayi biyu, yanda aka ɗaura sa a cross ɗin da aka buga ƙusoshi a hannunsa. Kallonta Abu Turab yake da mamaki ganin hawaye idonta, ya danne dariyarsa yana kallonta da tausayin rashin sani wanda aka ce ya fi dare duhu. Cikin sanyin murya ya ce, shi kenan Jesus ya mutu kenan? Maganarsa ta ƙarshe shi ne yake cewa Allah ya gafarta musu saboda ba su san abubuwan da suke aikatawa ba. A nan ne kuma Jesus ya mutu. An yi crossing ɗin shi gaba ɗaya. Ta ƙarashe tana goge hawayen idonta, yana mata wani kallo ya ce, oh, da gaske ya mutu ashe, kuma saboda zunubanmu? Ta kalle shi ta ce, eh mana. Bayan kwana 3 ne kuma babansa ya ɗauke shi ya kai shi aljanna. Da mamaki ya ce, but ya ce mata, to saboda me wasu daga cikinmu za su je wuta bayan saboda zunubanmu ya mutu, wato sau biyu kenan za a yi mana hukunci kenan? Ba ya sadaukar da kansa saboda zunubanmu ba, hakan bai isa ba har sai an sake mana hukunci kenan. Ina ce don zunubanmu ya yarda ya mutu, to in haka ne kenan bai mutu ba kenan saboda zunubanmu, har hukunci yana jiran mu a ranar gobe kiyama kenan. Idan kuma ba haka ba ne ki fahimtar da ni yadda zan gane, kuma ni dai na san gaba ɗaya ba shi ne aka kashe ba. Saboda haka wannan wani kuskure ne da littafinku na Bible ya zo da shi. Yana kaiwa nan ya wani haɗe rai wanda hakan ya sa ta kasa cewa komai tana kallon shi ko ƙiftawa babu. Ya mata tambayoyi a wancan bai samu amsa ba, haka wannan ɗin ma. Ya zaro ido ya ce, kin yi shiru. Ta ɗauke kanta, ya kamo hannunta ya ce, ki ganar da ni mana Samha. Ta zame hannunta a hankali ta ce, ni ma ban sani ba, gaba ɗaya abin da Bible ne ya sanar da mu. Bayan ya mutu kwana 3 kenan aka ɗauke shi, mahaifin shi ya ɗauke shi ya mai da shi aljanna. Bayan haka ban san komai ba. Murmushi ya ce, to shi kenan. Idan kin shirya sai ni na fara baki nawa tarihin. Bata ce komai ba ta sauke idonta ƙasa, ya lumshe ido ya ce shi kenan. Sunan mahaifiyar shi Maryam binti Imran.
Sannan kuma 'yar gidan Hanna. Shiru yayi yana kallon ta, ta ɗago a hankali.